Ci gaba.
Na fari mun tafi Sokoto, ana kuka ba ruwa a Sokoto, ba ruwa. Masallata sun yi azumi, sun je suna addu'a, suna neman ruwa. Sai ga an sa taron Sabon Rai a Sokoto. Sai ga mu mun zo, muka shirya kayan wa'azi, muka hau wa'azi. Ba a yi ruwa ba, sai ga hadiri ya tashi, sai aka soko ruwa. To abin da ya faru a wurin shine, yadda muka tsaya a wurin, sai ruwan bai same mu a wurin ba. Sai bayan Baba ya yi addu'a, ya ce, "Allah, me muka yi maka da za ka bar jama'a za su mutu ba abinci, ba ruwan sha?" Sai hadiri ya taso, sai ga ruwa. Sai ruwan ya samu a tsakiya, bai taɓa mu ba. Muna wa'azi. Kowa dama da an ga ruwa, kowa ya fara ɗauke, mai kujeran da ya zo da kujera ya ɗauki kujeran sai gudu domin ruwa. Sai ruwan ya samu a tsakiya. Har mun gama wa'azinmu, ana ruwa, ana ruwa. Ruwa bai kore mu mu ba. Mun yi wa'azinmu, amma a nan sai mutane da su Hausawa da waɗansu masu bin da ba su da bangaskiya, sai suka ce albarkan wa'azin Bishara muka samu ruwa. Wannan abu ya faru live a Sokoto. Na biyu, mun tafi Maiduguri, su ma ba ruwa haka. Mun je an je wannan taro a COCIN headquarters, a nan muka yi taro a Maiduguri. Babban taro. Su ma ba ruwa. Sai Baba ya ce masu, "To, ruwa zai zo in Allah ya yarda." Ya fara wa'azi, shi ke cikin wa'azi, sai ga ruwan sama ya zo. Mu da muna wurin ma muna ce har muna sanyi ya kama kowa don ruwa. Ruwa yana bin gota kamar wannan, sai bi tsakiyar masu wa'azin. Mutane suna ɗaga kafa, suna ba ma ruwan hanya. Wannan ya faru live wuri biyu a idona. Ba ruwa, Allah ya kawo ruwa ta dalilin wa'azin Baba. Kuma har ruwan ya fada, har muka tafi, an ci gaba da ruwa, ruwa bai sake tsayawa ba. The same thing da abin da ya faru a Sokoto.